Hedikwata ta Tsaron Najeriya ta bayyana cewa kwamitin bincike na musamman da ta kafa kan zargin yunƙurin juyin mulki ya miƙa rahoto. An kafa kwamitin ne domin bincikar jami'an sojoji 16 da ake zargi da rashin tarbiyya, saɓawa ƙa'idojin aiki da sauran laifuka. Hedikwatar sojojin ta ƙara da cewa yanzu haka jami'an sun fuskanci shari'a a gaban kotun soja, kamar yadda Vanguard ta rahoto. Sannan daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Idan za a iya tunawa, hedikwatar tsaron DHQ ta sanar da hakan kuma waɗannan jami'ai ne a watan Oktoban shekara ta 2025 bisa zargin hannu a yunƙurin hamɓarar da gwamnatin mai ci yanzu ta ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka kuma Janar Uba ya tabbatar da cewa an kuma kammala binciken yadda tsarin aikin soja da dokoki suka tanada, kamar yadda Daily Trust ta kawo. Sannan Janar Uba ya bayyana cewa binciken ya duba dukkan al'amuran da suka shafi ayyukan jami'an, inda aka gano cewa da dama daga cikin sojojin suna da laifuffukan da za su amsa a gaban kotu, ciki har da zargin ƙulla makircin kifar da gwamnati. To sai dai kuma rahotannin sun nuna cewa jami'an da ake tsare da su sun haɗa da Birgediya Janar ɗaya, Kanal ɗaya, Laftanar Kanal huɗu, Manjo biyar da Kyaftin guda biyu. Sauran sun haɗa da Laftanar ɗaya sai kuma Kwamanda ɗaya daga rundunar sojin ruwa da Squadron Leader ɗaya daga rundunar sojin sama. Sa'annan sunayen sojojin da ake zargi da hannu a shirin juyin mulkin su ne kamar haka. Na ɗaya shine Birgediya Janar Musa Abubakar Saddiƙ daga Nasarawa, Kanal M.A. Ma'aji daga Neja, Laftanar Kanal S. Baffa daga Bauchi, Laftanar Kanal A.A. Hayatu daga Kaduna, sai Laftanar Kanal Danganan daga Filato. Sai Laftanar Kanal M. Almakura daga jihar Nasarawa, Manjo A.J. Ibrahim daga Gombe, Manjo M.M. Jidda daga Katsina, sai Manjo M.A. Usman daga Abuja, sai Manjo D. Yusuf daga Gombe, sai Manjo A.J. Ibrahim daga Gombe, sai Kyaftin A.A. Yusuf, sai Laftanar SS Phillips DSSC, sai Laftanar Kwamanda DB Abdullahi Sojin Ruwa, sai Squadron Leader SB Adamu Sojin Sama. Mafi yawan waɗannan jami'ai mambobi ne ga rukunin sojojin ƙasa masu kula da sadarwa da masu kula da kayan yaƙi.